وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Akwai wasu 'yan bayanai da nake so in yi ne yasa na yanke karatunmu. Dama akwai wasu abubuwan da nukan so in faɗa, sai in ga cewa to lokacin mu dai lokaci ne na tafsiri, kuma ya kamata ainihin ya zama mun yi tafsiri ne. Alal misali, rabin Ramadan ya faɗo, ya dace da ranar haihuwan Imam Hassan. To har kamar magana a lokacin sun kita, amma dai mun yi a gida, har ma mun yi buɗe baki da wa'yansu ɗan abubuwan taɓawa, 'yan alewoyi haka na murnan haihuwan ranar haihuwan Imam Hassan, ranar 15. Kuma ranar 17 ya dace da ranar Badar. Har shi ma na so in magana kan Badar ɗin, sai na har ma shida ta wuce har da minti 5, sai ya zama dai ba dai magana na. Amma shi ma a gida wajen buɗe baki dai mun ɗan faɗa wani abu dangane da wala Allah, inda ba zaman tafsiri bane, zama ne da wa'yansu wurare akan yi majalis bayan isha, to irin wannan yakan dace da wannan. To kuma jiya an yi wani majalisi, ko da ke ba na jawabi bane, ko na sallah ne da addu'o'i aka yi. Wayansu mukan ga wasu wurare sukan yan majalisoci da ɗan jawabi kafin a yi sallah ɗin don ya dace. To yanzu mun shiga goman ƙarshe na wannan wata mai alfarma, kuma a gabanmu akwai wani dare babba wanda ya fi wata dubu, lokacin ƙara ƙaimi ne. A jiya ina faɗin cewa to daga wayannan darare, banda da Lailatul Qadr, ana son mutum ya yi sallah na asham raka'a 30 ne maimakon 20 wanda ake tun daga 1 ga wata har zuwa 20 ga wata, raka'a 20 20. To wannan kuma a goman ƙarshe sai ya zama asham raka'a 30 30. Wannan banda tahajjud. Wasu suka yi riƙa tahajjud yanzu a sau ɗaya a shekara, goman ƙarshe na Ramadan. Kulle yaumin ake tahajjud. Wa min al-layli fatajar bihi nafilatan lak. To sannan kuma a dararen da ake sa ran su zama da ɗayan su ya zama da Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ɗaya ne, ana son mutum ya ƙara ƙaimi nan da ya yi raka'a 100, sannan kuma ya yi addu'o'i ga sunan ma'afur mata ya sara daidai gwargwado. In baka yi wannan ba za ka ga sunan dai bai zama Mafatihul Jinan shine ya zama shine jagoran ka insha Allah azim. To insha Allah za mu shiga wannan gomomi masu daraja, kuma a ƙara ƙaimi insha Allah, kuma a taimaka mana da addu'a insha Allah. Don wani abin mamaki shine tun bayan kamar kamawan wannan azumi da kamar ɗan kwanaki kamar 7 zuwa 10, to mun riƙa jin wa'insu labaruka kishin kishin cewa ana cewa a goman ƙarshe na watan Ramadana za a dira mana, za a dira ma wa'insu, za su suna cewa za su dira ma Shi'a a goman ƙarshe na Ramadan. To muna jin wannan kishin kishin, sai kuma muka samu wa'insu bayanai, wa'insu labaruka daban-daban. Al misali, a daidai tsakiyarsa an tara wasu mutane da aka ce musu malamai, wanda hukuma ta tara su, ta ce musu, sai ta ce musu goma watan Ramadan ana da labarin cewa 'yan Boko Haram za su yi zanga-zanga, kuma gwamnati za ta yi musu ba sani ba sabo, za a karkashe su. Saboda haka a yi wa'azi cewa ko ana yin wani abu kada a ji tausayinsu. To sai muka ga to me Boko Haram, ko suna ƙoƙari ne su fake da wannan su ce Boko Haram, tunda sun yi abin da suka kira Boko Haram, kuma sun ga mutane sun musu shiru, kila sai su fake da wannan sai su dira kan yan uwa. To kun ballanta mu sun ce goman ƙarshe za a yi zanga-zanga, kuma an saba mukan yi wa'insu tarurruka na nuna goyon baya ga Falastinawa a ranar juma'an ƙarshen Ramadan. To sai muka samu wani abin da ake ce ma blueprint rubutacce, wannan muka samu sosai, bayani ne dan tsarin da aka sai aka ce tsakanin 16 zuwa 19 ga watan September za a yi operation. Sai aka faɗi blueprint ɗin operation ɗin za a yi a Zaria ne, kuma za a yi abin da ni ba mu taɓa ganin wannan kalma ba, amma wannan na ganta an rubuta sosai a blueprint ɗin gwamnati. Za a yi abin da suka kira masaka. Kun san masaka, kisan kiyashi, za a shekar da jini, wato za a kashe kowa da kowa ne, da mai zanga-zanga da ɗan kallo da mutumin gari.
Kuma har suka ce za a tsaya a checkpoint a don sun yi kuskure a Maiduguri, sun riƙa harba mutane a checkpoint ido ido na gani. Saboda haka wannan karan ba za su yi wannan ba, za su tsaya a checkpoint ne, sai su kwashe mutane, sai su kai su wani wuri wanda suke son kashewa, sai su kai su wani wuri, sai su yi abin da za su. Sannan kuma za su shiga har garuruwan da ke kewayen Zaria, za su buɗe musu wuta under pretext wannan cikin cewa ainihin Shi'a sun gudu sun je gari, which means su suna son za su buɗe wuta ta kowane hali kawai akan mutane. To sai wannan abin da ake ce ma wannan blueprint da muka gani cewa to wannan sun ɗora shi akan wani assumption na cewa ranar Juma'an ƙarshe duk za mu haɗu a Zariya, tunda suna batun checkpoint. Alhali kuma da can ne muke yin taron Kudus a nan Zariya mu taro lokacin muna yin shi bayan Ramadan, amma daga baya sai muna yi a juma'an ƙarshe na Ramadan kamar yadda ake a ko'ina a duniya, rana ɗaya muke da ko'ina a duniya. Kuma mutum ya duba labaru ko da su CNN ne da BBC World ko zai ga cewa an yi wa'annan, ana yin wa'annan taruka a Palestine kanta da London da Paris da biranen ƙasashen Turawa da har da nan Afirka, Afirka ta Kudu, Sudan, ina ne. To Najeriya dai ɗaya daga cikin wanda ake ke ta yi Najeriya ya tsore musu ido, amma ko ina ana yi, har da irin su Venezuela da Bolivia da sauransu, duk ana yin zanga-zangan Kudus ranar juma'an ƙarshe. To sai muka ce to wannan sun yi azumin cewa za a yi taro ne a Zaria, amma ba taro za a yi. Kuma suna tunanin to kila wannan al'amari ba za su yi ba, saboda za su ga na farko dai ba taro za mu yi a Zaria ba kamar da suke tsammani. Sannan kuma mun riga yanzu mun sami blueprint din, har ma muka nuna cewa ya kamata a sanin mutum yadda yana duba site ɗinmu islamicmovement.org a intanet zai ga an bayyana wayannan abin da aka gano ba, amma ba kuma muka faɗa ba, don in ka san abu guda 10 an ka faɗi ɗaya an san ka san tara ɗaya. Saboda haka wasu kaɗan aka rubuta, amma su wanda suka gani, wanda suka shirya sun san mun san shirin. To sai kuma muka ga ainihin suna ta sun sa wa'yansu su shirya tunanin mutane dangane da abin da zai faru a goman ƙarshe na Ramadan. Da ban mamaki a ce wannan lokaci na ibada da lokacin komawa ga Allah, ana fata a kammala Ramadan lafiya lau, lokacin wanke zunubi, amma wani yana tunanin shi zai shekar da jini ne, amma dai tunanin su kenan. To sai muka ji wa'yansu sun sa wa'yansu suna aiki suna ta bambami a gidajen rediyo da sunan wai tafsiri. Har cikin wa'annan da wasu waɗansu su da yake da ɗan element na rashin kan gado tare da su, akwai wanda yake cewa ku sha kurmin ku. Wannan sosai kila kun ji aka ku sha kurmin ku, za a gama da yan Shi'a kwanan nan, gwamnati za ta gama da su, duk za a kashe su duk. Wannan wai tafsiri ne. Wannan ma tafsirin ke cewa akwai wani soya gashi da kyan gani amma ba kanshi ba wari, amma kwanan nan tsit. To kuma wannan karan ba kamar na Ashura da su suka ingizo wa'yansu mutane suka ce ana rigima ne ba tsakanin Shi'a da Sunna, wannan karan su ne za su yi da kansu. To kuma har ma muna da labari a nan unguwan da nake zaune da ake ce Magyalle su, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku da wane da wane da wane, duk cikansu 'yan ƙungiya ne, lalle sun bar unguwa. Kuma an ji ta bakin cewa lalle za a yi kisan kiyashi ne, saboda haka ko kusa da unguwan kar wani ya ji, don za a yi kisa ne. Saboda haka sai bayan an gama kisan za su dawo. To muna nan dai muna tunanin wannan al'amari ba mu tsammanin zai yiwu, ganin cewa na farko sun ɗora shi akan assumption daban-daban wanda ba haka ba ne, kamar sun ɗauka za a zo Zaria ne a taro, ba za a yi Zaria taro. Sannan kuma na biyu mun san abin da suke shirin yi, za mu ga mai za sai sun to cewa da suka yi Boko Haram mai yiwa za su tada wata fitina ne, su yan Boko Haram ne, daga nan sai su fake da shi sai su dira kan Kudus. To muna cikin haka nan jiya Laraba sai muka ga cewa ainihin an shigo da rundunoni na 'yan sanda Zaria, akalla mota 7 shakir 'yan sanda. To sannan kuma shi kwamandan 'yan sanda ɗin shi ma ya zo ya tara su ya musu jawabi. A cikin jawabinsa ya ce musu za a yi operation. Kuma a cikin abin da ke faɗi wannan zan yi kotun nasa ya ce lalle ne ka kashe mugu kafin mugu ya kashe ka.
Cikin magana da yake ga shi kwamandan 'yan sanda yake gaya musu a jiya kenan. To kuma ya gama ya gana da waɗansu mutane da sarakunan gargajiya, ya gana da su, ya gana da basarake shi wajen minti 30. Kila ba zai san cewa mun san me aka tattauna ba. To cikin daren jiya sai muka sami labari cewa barikin soja su ma an shirya su akan batun za a yi wani operation a jiya. To dama akwai wata magana da na ji cewa su sojoji an musu jawabi, an gaya musu cewa a goman ƙarshe na watan Ramadan yan Shi'a sun ce wai za a yi juyin mulki. To kuma za a yi ƙoƙari a hambar wannan juyin mulkin. To kaga suna shirya kwakwalen soja da cewa za a aika su su kisan kai kenan. To sai jiya cikin dare sai labari ya zo mana, lalle an tara soja, an ce musu cikin daren jiya din za a yi operation. Aka ce musu operation din kamu ne, amma in kamun bai yiwu ba za a yi mataki na gaba. To amma su masu gaya mana labarin sun ce ba san wa za a kama ba, ba san kuma me mataki na gaba din ba. To ala'ilin dai muna nan dai muna sa ido, muna sai labari can cikin dare sai zo mana daga Abuja, wannan kuma amintaccen source ne, cewa operation ɗin nan a gidan da nake kwana za a yi, kuma abin da suka yi shine za su yi bombing din gidan ne. Bombing sosai kamfanin za su jefa bom su tarwatsa gidan gaba ɗaya. To shikenan, kuma daidai da lokacin da su operation an gaya min duk za a kawar da hanyoyin waya, duk wanda ya taba salula din shi zai ga baya aiki. Akalla a nan Zariya zai zama waya baya shigowa, kai kuma ba za ka iya buga waya ba. Amma in za a yi operation din daidai in za a yi. To saboda haka sai muka yi amfani da waɗansu kayayyakin communication ba banda salula din, dama ba san akwai wasu ba. Ina son a saurare ni da kyau, ba ina son a yi takabir ne ko a yi tsinuwa ba, a saurare abin da nake faɗa da kyau. Akwai telefon mai aiki da satellite wanda shi baya aiki da wani, ko sun hana mas za mu yi magana. Kuma akwai internet wanda shi ma bi sat ne, yana kallon satellite ne kai tsaye. In kuma kana magana da telephone din internet kamar kana ganin mutum, akwai wanda ake ganin mutum din, kuma murya tangaran za ka ji. Ya ma fi arha, duk da akwai waɗannan kayan communication da sauran kayan communication da muke da. Saboda haka muna da bayanai, mun shiga mun sa su a abin nan, muna sauraron move din Abuja da move din Kaduna da move din yan sandan da aka turo da kuma move din barikin soja. To sai aka can sai aka ce mana ainihin za a aiko da signal ne daga Abuja. In an aiko da signal cewa ai carrying out operation din, akwai wasu wanda za su taso daga Kaduna, sai su iso su haɗu da na Zaria, sai a wuce wannan aiki na tarwatsa gidana daban. To muna nan dai, kuma nan da nan sai na ga dai mutane sun sani, sun sami labari daga wurare daban-daban, sun ta bugo waya, har ma akwai wanda ya bugo waya daga Yamai, banda masu bugowa London ne, ina ne, duk suna da labari. Sai da duk ya riga ya bazu, yan uwa duk sun sani. To har wani ke cewa, to wani ya ce wannan nan Nijar ya ce to me za mu yi, mun ji labarin wani sai ce ku yi addu'a ne. Sai ce ko da wani abin shawaran addu'a ne, ce ku karanta Jaushe. To aka lokacin dama dai ana addu'o'i. To muna kuma sauraron mu din, in sun yi move daga Abuja za mu sani, in sun fara da Kaduna za mu sani, in sun fara daga Zaria za mu sani. To dama har akwai masu ce to ko daidai wannan lokacin ko zai zan bani a gidan ne, in ce Allah ya sauke. To bom ɗin gidan da ake so a tarwatsa, ina amfanin in rayu bayan an tarwatsa iyalina. To shikenan dai wannan shirin nasu aka waye gari signal ɗin bai zo ba. To amma muna da labarin sun ce za su gama da al'amarin Zakzaki zuwa gobe Juma'a ne. Za su gama. Mai yiwuwa tun da ba su jiya ba ko yau da daddare za su zo. To zan so in ɗan yi magana da waɗansu gungun mutane kaɗan, da su waɗannan da suke hankoron kawo hari nan su kisan kai, Da ku 'yan uwa da kuma wala Allah al'ummar musulmi, cikinsu kuwa hadda waɗanda ake ce musu su yi kamfen ɗin a yi kisan kai ɗin. Ban san ko lokaci zai ishe ni ba, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ga mun tashi yadda muka saba tashi, ko ba komai akwai shan ruwa. Na farko, ku masu yunkurin kisa, in dai kisa ne, an kashe mutane waɗanda suka fi ni, saboda haka ba abin mamaki ne ba a kashe ni. Amma ina ganin babu bukatan ku sa bam ku tarwatsa gidan da nake kwana. Ko ba komi an sha kama ni, na yi shekara 9 a kurkuku. Kamun farko da aka yi min a Sokoto, lalle ba an je ni a kama ni, na kai kaina. Lokacin da muka je muka ce a saki wasu da aka kama, sai aka zo aka tarwatsa mu da tear gas, aka kore mu. Bayan da muka yi nisa, sai ni tambayi mutane an kama wasu, sai aka ce ma an kama. Sun ce to ni ma lalle sai an kama ni. Na je ne da kaina, duk da suna duka da kulaki da sauransu, na je ne aka kama ni. Kuma a nan mun sha kai kawo kanmu ma wajen 'yan sanda. Lokacin da aka yi lokacin John Madaki, sun nemi su kama Malam Yakubu Yahaya, ni na aika musu cewa ya kai kansa ne, ba su iya sanin ina yake ba, shi ya je ofishin 'yan sanda da kansa. Sannan kuma a nan ma lokacin da suka yi kamun na bayan hargitsin Kafanchan da aka kama mu, sun ce ina wane, ina wane, ni na aika musu suka zo, na ce ga wanan da kuke nema. Kaman wani lecturer a makarantar da ake ce ma Nuhu Bamalli Polytechnic yanzu, lokacin ana ce mata CAS, sun ga ya rubuta wani article, suka ce ya za su same shi? Na ce ai wannan su zo ne. Na ce a ce masa ya zo. Na ce ga shi ne wannan wanda kuke nema, Abdulhamid Abdullah kenan. Suka ɗaure shi shekara 21, amma duk ya zama tarihi, an sake mu, ya riga ya wuce. Saboda haka an sha zuwa a kama ni, ba wani abu ne. Abinda kuke buƙata kawai ku zo ku ce kun zo kama ni ne, shikenan. In kuna ganin za ku kai kotu ne ku yanke hukuncin kisa, ga fage ga mai doki. Idan kuma kuna ganin za ku yi abin da ake cewa extra judicial killing ne, ku harbe ba tare da kun kai kotu ba, kamar yadda kuka yi kwanakin ba akan waɗansu mutane, shi ma duk dai ya rage muku. In ma da zuwan ku za ku buɗe wuta a kaina, in kuka zo dai za ku sami, amma babu buƙatar a yi bombin gidana, domin a gidan nan akwai mahaifiyata yar shekara 88, kun ba ta muku komai ba. Akwai kuma yara ƙanana wanda su ma ba su yi muku komai ba. Ni ka kashe ni ba wani abu ne, kuna iya kashewa. An kashe wanda suka fi ni a wannan zamanin da da. Saboda haka in ma an kashe su ne sunna, amma ba menene naku na kiyayya da za ku yi wannan, musamman kai Umaru Musa Yar'adua. Ha, ban ce ku tsine mu kowa ba, ta ma so mu wannan magana, ban ce a tsine mu wani ba. Kai Umar Musa Yar'adua, wanda suka sa ka suka ce wai kai ne shugaban ƙasar nan, kuma kake tunanin cewa za ka burge su, yanzu za ka burge Isra'ila da Amerika in ka kashe El-Zakzaky. To sai in ce akalla dai za ka san wani abu guda, cewa lalle wannan matsayi da suka ɗauko suka ɗaura ka, lalle an yi haka nan ne sakamakon dalilin an kashe yayanka General Shehu Musa Yar'adua. Da ba a kashe shi ba, watakila kai ba za ka zauna a wannan kujeran ba, har Obasanjo ma ba zai zauna kujeran ba. Lalle da shi ya zauna, kuma shi mun san shi, har ma na zauna tare da shi a kurkuku. Sanadiyan Abacha ya kashe shi ne har ya sa tausayin wannan ya sa har aka ɗora ka. To kai kuma yanzu gashi sun ɗora ka akan cewa yanzu gashi za ka yi kisan kai don ka sami fuska kila a wurinsu. To sunna za ta maimaita kanta. Na yi burin a ce wanda zai kashe ni ya zama cewa wani wanda baya da rabon lahira ne. Amma kai ni ka ban mamaki, saboda ni ina jin tausayin ka kamar yadda nake jin tausayin yayanka da aka kashe. To amma in haka kaga so shikenan, falillahi alhamdu. Amma dai roƙona shine ka kashe ni ni kaɗai, ba bukatan kai masaka, ba bukatan kashe mahaifiyata da 'ya'yana. Suka yi muka mene? Da kuma makwabta ma su suka yi muku mene? Sannan kuma ga 'yan uwa sai in ce, incidentally yau ranar tunawa da Wafatin Imam Ali alayhi salam, rana mai kamar ta yau ne ainihin Allah ya masa cikawa bayan Ibn Muljam ya daba masa wuka a ranar 19 ga watan Ramadan. To kuma akwai nasiha da Imam Ali bayan an kama Ibn Muljam an tsare shi, yake cewa ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, kar ku yadda ku gamu da Allah da jinin wani. In na mutu kar ku kashe kowa. Makashi na mutum ɗaya ne gashi nan Ibn Muljam, kuma shi kaɗai za a kashe. Don Allah ta'ala cewa an-nafs bin nafs. Wannan shine wasiyan Imam Ali wanda shi muke bi. Saboda haka ga 'yan wasu in ce ko da abin a kashe ni ne, kar ku ce za ku rama akan kowa, kar ku kashe kowa. Illa iyaka dama mutuwa, ko ba su kashe ni ma bai zan mutu. Ballantana ma ni kam alhamdulillah yau a da wannan yau shekara na 30 cur ina yi, kuma ko makina zai man shaida akan cewa kyam na tsaya. So ba ko yanzu na tafi alhamdulillah. Ballantana kuma Allah ya mun wasu darajoji daban-daban. Karanta akwai kissan, akwai ruwayan cewa shabun na shafi fi ibadatillah. Alhamdulillah Allah ya mun wannan baiwa. Tun mara karanta wannan hadisin na san cewa ko mutum ya ƙi ni ko min ƙiya, in dai mun yaranta da shi ya san cewa tun ina yaro na taso na ibada ne. Kuma na san cewa lalle yau shekara 40 cur ina ibada da yaƙini kamar ina ganin zahiri. Saboda haka in tafiya ta zo fa lillahi alhamdu. Ku fuska to an kashe wanda suka fi ni kun bai musu bai. Ku lura misali an kashe Sayyid Abbas Musawi a Lebanon. To shi kenan sai aka iya ma Hezbollah, sai ga sai Nasrallah, sai ga shi ainihin kuma an muzanta Isra'ila da ta yi kisa din. Ko kuma wanda za ku yi kisa kar ku ɗauka za ku samu wani matsayi ne. Ita da'awa ba za ta mutu ba. Ba za ka don an kashe ni ba yana nufin wai shikenan da'awa ta mutu ba ne. Insha Allah sai dai ta karɓi. Domin ainihin da'awa alhamdulillah ta riga ta shiga zukatan mutane, kuma lalle bindiga ba zai bindige ta ba. Ko da ku kun yi abin da kuke cewa za ku yi wai shi kisan kiyashi masaka. Saboda haka in wani abu ya faru na ku addu'a insha Allah. Sannan kuma ga al'ummar musulmi, bari ce na san waɗannan mutanen da suke maganganu nan da sunan suna tafsiri, mu ko da mun san ba kowa yake yi ba, don da mun san an akwai wasu mutane da muka san lalle an kira su an nuna musu su ta maganganu a wannan tafsiri kan a cewa a kashe shi'a, amma ba su yi ba. Amma akwai masu yi. To na san kowace irin magana ne muku ba ji za ku yi ba. A hukumar da take cewa ita ba ruwanta da addini, ko dutse kana iya bauta ma ko itace, furuci suke sosai muraratan ba ruwansu, ko dutse ko itace kana iya bauta ma. To su ne kuma za su kashe muku waɗansu ma'abota addinin da ba ku so, sai su bar ku ku addini. Ma'ana su za su yi muku jihadi addinin ku ya tabbata, haka kuke tsammani. To amma da ban mamaki su kam mun san cewa inda za a ce ga wani batun in ka matsa duk musulmin duniya zai mutu, wallahi Yahudu zai matsa. A ce wannan batun in ka gaci in ka matsa duk inda musulmi yake a duniya zai mutu, Yahudu ko ba Amerika wallahi zai matsa. To amma kai menene naka ne masa aiki? Amma na san ko na yau azi ba ji za ku yi ba, saboda idon ku ya rufe abin duniyan nan kawai kuke gani kamar kuna da za ku samu matsayi ne. Saboda haka ba za mu ce muku kar ku yi ba, sai dai da yake haƙƙin ku ne mai muku nasiha, sai mu ce muku to wannan abin da kuke tunani mafarki ne, ba zai yiwu ya zamana wai nizamin da ba ruwan shi da Allah ba ruwan shi da addini shine zai tabbatar muku da addini ya maishe ku malamai ba. Al'ummar musulmi kuma don su gane, su al'umma suna iya ganewa. In ka ji wani mutum yana da'awa yana cewa a kashe musulmi, sawa'un musulmin nan ko mai ra'ayinsa, ko ya ce masa ɗan tatsine ne, ko ya ce masa ɗan Kala Kato, ko ya ce masa ɗan Boko Haram, ko ya ce masa ɗan ɗariƙa, ko ya ce masa ɗan shi'a, ko ya ce masa ɗan menene, in dai ya ce a kashe musulmi ne mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammad rasulullah, to wallahi summa tallahi Yahudawa yake ma aiki. Kuma maƙiyinka ne kai in kai imani la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ko mai ra'ayinka mutum ko mai ra'ayinsa al'adinin musulunci akalla dai musulmi ne. Shi musulmi ta sauka ne al'amarinsa, in yana wani abu ba daidai ba za ka iya kafa mashi hujja da alkur'ani da hadisi, za ka mashi aya da hadisi, ka ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, tun da ya yarda da Allah da annabi din ko me ma ra'ayinsa. To.
To yaushe kai zaka nemi wanda ba ruwan shi da addini, bai san addini ba, shine zai maka jihadi addinin kai kabu? Ballantana in dai musulunci ne kake da gaske, to ya kamata ka ji tausayin wanda kake ganin bai gane gaskiya bane. In kai kana kan gaskiya ne, ka kira shi da tausayi domin ya gane, don shine sunnan na farko. To amma ba zan karkara maganan nan ba sai na yi muku albishir: ko an ki ko an so, addinin Allah zai tabbata. Ba yadda za a yi a ce wai bakin bindiga ko bam ya tarwatsa da'awa ya zuwa ga Allah, saboda da'awan nan bata ɗoro akan ana kashe wani ne ba ko ana barazana ga rayuwar wani ba, ta ɗoro akan hankali ne da ilimi da hujja. Shine kuma mutane suke ji su gamsu. In haka ne, me yasa kuke ta gaba da tafsirin da muke cewa kar a sa a rediyo, kar a sa a talabishin? Me yasa kuke ta gaba da shi? Saboda kun san cewa fada ake ana kuma ganewa, har wanda suke ba musulmi suna sauraro su amfana. To akan wannan ne ya ɗoro. Ita gaskiya bayar da aka kawar da ita da ƙarfin tsiya. Amma ko na san buge da ne da awa ɗin ba ji za ku yi ba. Akwai wata magana da ɗan tuna na tuna yanzu, na san shekara 31 da suka wuce an nemi a kashe ni. Lokacin muna ɗalibai, an yi wani rigima a ABU wanda aka turo sojoji suka buɗe wuta suka kashe wasu ba'adin ɗalibai da wasu ma'aikata. Sai gwamnati ta kafa kwamitin bincike ƙarƙashin wani Justice Mu'azu Muhammad. To aka gayyaci memo, kuma ni na rubuta memo tare da taimakon waɗansu ɗalibai guda biyu, wani Abdulkadir Bala da wani Ibrahim biyu. To mu na je na karanta wannan submission ɗin nawa. To sai ya zama na waɗansu sai suna tunanin za su kashe ni a can a nan jami'a da wanda suka ji haushin cewa mun faɗi gaskiyan abin da ya faru. Har ma suna cewa wai mun yi ma vice chancellor ne ake, amma hali mu don ra'ayin kanmu ne, muna ganin wa'insu ne suka kawo rigiman nan kuma suna neman su cutar da shi VC Professor A Abubakar a lokacin. Saboda haka mu muka goyi bayan shi don ƙashin kanmu, mu kuma muka faɗi gaskiyan abin da ya faru, amma sun ji haushi. To sai wani ana ce wani ɗalibi, ɗalibin quantity surveying, ana ce masa Alfa, da yake a ABU mukan kira mutum da sunan babansa, ba sunan babansa ne, sunansa Umar ne yake ji, Alfa Boloji Umar, ɗalibin quantity surveying ne, wani ba nufi, ina ji yana na Abuja yanzu, ma'aikacin gwamnati. To sai ya sami labarin ana nema a kashe ni din. To sai ya zo Dan Fodiyo Hall inda nake a nan, kuma ina liman a wani masallaci. To sai ya zo gab da magariba, sai na ganshi, nace, "Alfa, mai ke tabar?" Sai ce, "Wata magana ne, amma tun da magariba ne sai mun sallah zan gaya maka." To sai muka yi sallah. To ba adatan bayan mun yi sallah din, nikan juyo in karanta mutane hadisi. To sai na juyo sai na karanta mutane hadisi. To hadisin abin da ke cewa shine, in duk mutanen duniya da aljannun su za su haɗu akan su amfanar da kai da abin da Allah bai rubuta maka ba, su yi amfanan ka ba. Kuma in duk duniya mutane da aljanu za su haɗu akan su cutar da kai da abin da Allah bai rubuta maka ba, ba za su iya cutar da kai da shi. Ce an riga an gama rubutu, alƙalami ya bushe. To bayan na karanta wannan hadisi, muka yi nafiloli, sai na raka Alfani ce, "Me ke tafe da kai?" Sai ce, "A ba komai." Nace, "A baka ce ma ko magana?" Sai ce, "A dama na zo in gaishe ka ne." Sai ya tafi abin shi. Sai daga baya, bayan ma an daɗe, sai yake gaya mu, "Na zo in ga maka ka bar campus ne, za a kashe ka. Amma sai na ji ka karanta wannan hadisin, sai na ga ba bukatar ma an gaya maka." Ko yare kuwa na kwana ɗin ba ma sama ana shirin kisa ɗin ba, kun ba abin da ya faru. Kaga yau shekara 31 kin tun 78, lokacin shi Umaru yana ɗalibi a jami'a ɗin. Mun san shi sarai yana ɗalibi, kuma lalle baya sallah. Sai dai yanzu kila yana sallan siyasa, amma shine yanzu zai ke da aikin kisa. To sai mu ce masha Allah, ba da ƙoƙari. Mu dai kam alhamdulillah, ni zan ce alhamdulillah, gaskiyan magana ita ce ni abin alfahari ne ya zama an kashe ni ne akan abin da nake. Abin alfahari ne dama ko ba a kashe ni ba, yau shekara 30 kana ta da'awa abu ɗaya, kuma ana ta yunkurin a kashe ka, san baka kasu ba, kuma har da'awa ya ta kafa daram, kun bayar da za a yi da ita, ko mun tsaye mutum dole sai da'awar nan ta haɓaka ta tabbata, kuma ba mu tsammanin za ta tabbata muna nan ne, amma dai za ta yi ta tabbata ɗin. Saboda haka idan wannan ne ya zama ya maku, sai mu ce to shikenan, amma dai ba kar ku ɗauka mu za mu goge zau. In ma yau da daddare ne kuke so ku zo, ko ma wani dare ne, to ina nan a gida.
Amma dai kamar da nake roƙonku, in kun ji roƙon shine ba bukatan ku kashe mahaifiyata da 'ya'yana da iyalina. Yawa, ni kawai ku zo shikenan, dai da kuke buƙata sai ku yi abin da za ku yi insha Allah. Allah, muna roƙonka ubangijin sama da ƙasa, mahaliccin kowa da komai, Allah maɗaukin sarki, ka shiga tsakaninmu da wayannan mutane, kai hukunci tsakaninmu da su da gaskiya. Allah maɗaukin sarki, ka tabbatar da gaskiya gaskiya da ahalinta, ka murƙushe ƙarya ƙarya da ahalinta, ka nuna mana addinin nan ya tabbata daram a ƙasar nan, muna dare ko ba mu dare. Allah maɗaukin sarki, ka rugurguza maƙiya addini. Allah maɗaukin sarki, ka taimaki musulunci da musulmi. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اطبنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت اقدامنا وثبت ابيتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. اللهم ان هؤلاء يمكرون بنا فامكر بهم وانت خير الماكرين. اللهم ابقى عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة الفجر. اللهم انزل علينا منك السكينة والبسنا درعك الحسينة واحفظنا بسرك الواقي واجعل لنا آفتك النافعة وصدق أقوالنا بأفعالنا. اللهم اطبنا. اللهم هؤلاء يمكرون فاركم بهم وأنت خير الماكرين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم واضرب بين قلوبهم واشغلهم بأنفسهم وابتن بعضهم ببعض واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم اجعل كيدهم في تباب ودمدمهم دندما ودمرهم تدميرا. اللهم قنا شرورهم ودر كيدهم في نحورهم وهل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأن شئت بحولك وقوتك وقدرتك وعظمتك وسلطنتك وعزتك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا منتقم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.